Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 33. Murja. Kallon dakto ta ce, wallahi ni kaina ba ƙaramin jin mutuwar ya Aliyu ne ba. Kaga dai duk zafinsa da faɗansa. Na san akan gaskiya yake yi, amma nake jin haushi. Kuma Allah ya yi sa da kirki da kyauta. Wallahi, amma gashi nan uwarsa ta ja masa mutuwa da ƙuruciya. Dariya dakto ya tare da janyo Murja jikinsa ya ce, na sani sweetie, yanzu dai abin da ya fi, ki zo ki bani na sanin da zuwa, don yunwar ki ta ishe ni. Fari Murja ta da ido ta ce, ai komai nawa naka ne, kai yadda ka so da ni. A koda yaushe yana mamakin kansa yadda ya biye wa Murja ta samu galaba a kansa, inda yake jin har bai samu natsuwa da ita ba, kamar zai rasa ransa. Ya san shi fa Haula ce da ya gani yana so, kuma ita ce sanadin fara zuwansa gidan su Murja. Sai ga shi ya juye da mujiya. Ba zai manta sanda ya fara kiran Aliyu akan zai zo gurin Haulat ba. Ranar ne ya fara zuwa gidansu kuma ya ga Murja. Yana niyyar ya kira Aliyu ya ce masa gashi ya zo, sai ga Murja ta fito. Kallonsa ta ta sigar bariki ta ce, ya gaye, waye kake nema ne? Kamar ba zai kula ta ba dan baya son in iskan mata a rayuwarsa, sai kuma ya ce, na zo wajen Haulatu ne. Yana ganin sa da ta waro ido ta ce, Haule kuma? Kai ko me zaka yi da Haule, raguwar cuta? Malam, idan zaka zo waje na mai harka to, idan kuma ba zaka zo ba to. Ta faɗa tana girgiza ƙirji. Yawu ya tofar a lokacin ya ce, Allah ya sauwaƙe na saurari irin ki raguwar masa. Dalla malama, tafi daga nan ki bani waje kafin na bi ta kan gidan mota. Iya kuluwa Murja ta kulu, hakan yasa har hawaye sai da ya silalo mata. Ta share sannan ta ce, ni ce ragowar maza? Ni kake zubta wa yawo? Caɓɗi jam. To bara ka je. Na rantse da Allah ko zan yawo tsirara sai na mallake ka. Ba kamun kai ne da kai ba, Allah ya sa kan naka rufe yake a cikin tukunya. Wallahi sai na fito shi waje. Kuma mu zuba ni da kai, wallahi na ɗau alƙawarin da kanka zaka zo kana nema na. Sannan ta buga mai tsaki. Ta bar wajen tana turo duwawu. Shi dai tun daga ranar tuni ya manta da zancen wata Haulatu, sai tunanin Murja da ya maye masa gurbinta. Duk inda zai ya ɗaure ya ƙi sauraron Murja sai da ya, amma ya kasa. Bai san me ya kai sa ba, sai kawai ganin sa ya afkawa Murja suna aikata masha'a. Kansa ne ya ji ya sara, aiko cikin mugunta dakto ya soke ta da ƙarfin tsiya har sai da ta dafe mararta ta saka ƙara. Inna Habiba tana zaune ta zuba uban tagumi, hawaye na shitata akan fuskarta. Hoton Aliyu ne a hannunta, tana dubawa tana masa addu'o'in samun rahama da kuma neman yafiya a gare sa. Hadiza ce ta kalle ta ita ma da nata kuɗaɗɗen idanun ta ce, ni fa wallahi inna babu wanda ya isa yi min auren da bana so. Ta ya ma za a yi a ce wai na auri Hamza ɗan gidan amininsa? Wallahi ba zan aure shi ba. Kar fa ki manta ko kwakwarar sana'a ba shi da shi da zai iya riƙe ni. Facin taya ba yake, ni wallahi inna ba zan aure mai faci ba gaskiya. Hannu inna ta ɗaga wa Hadiza ce, dan Allah ki rabu da ni Hadiza. Wallahi ba na son magana, ki ƙyale ni da abin da yake damuna. Da rashin Aliyu zan ji ko kuma da sakin da babanku ya min, wanda har yau ko waiwaya ta bai yi ba. Kuma wallahi ki fita daga harka Haulatu, tunda dai shigowarta cikin mu babu alkhairi. Ki duba fa tunda ta shigo gidan nan take saka ni a cikin kunci da takaicin rayuwa. Gashi har sai da ta yi sanadiyar mutuwar ɗana. Ta ƙarasa faɗa tana goge hawaye. Muntari. Kallon na Halima ya ce, wallahi inna baba ya shaida min shi bai san yadda aka yi ma ya sake ki ba. Wallahi tallahi ya ce shi dai a iya saninsa bai sake ki ba, ke matarsa ce. Da haka dan Allah ki masa uzuri inna, ki koma wajensa, don wallahi baba yana ƙaunar ki. Girgiza kai inna Halima ta ce, kayya Muntari, gaskiya ka bar zancen koman nan ma nawa, dan ba zan yarda na kuma shiga tashin hankalin da na shiga a baya ba. Ba na son tunawa, amma idan zan baka labarin halin da na shiga bayan baka nan ba za ka so na koma wa babanku ba. Hannunta Muntari ya riƙe gam ya ce, dan Allah inna ki koma wa baba, ba dan shi ba sai dan ni da kuma darajarki. Ba na son na ga iyayena suna rayuwa a gida mabambanta, hankalina yana tashi. Dan Allah inna ki ji tausayina, ki amincewa maganata. Dan jim inna Halima dai sannan ta ce, shikenan Muntari, amma gaskiya ni ba zan koma ba har sai mun je mun ji fatawa a gurin malamai saboda mu ji sahihancin ci gaba da zama auren namu. Kai Muntari ya ɗaga a cikin jin daɗi ya ce, na gode sosai innata. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai ɗimbin albarka. Hajiya. Gama wayar ta kenan da Umma babarta wacce ke can garin Haɗeja da zama. Tunda baban su ya rasu a can shikenan kakannin su Hajiya suka ce ba za ta dawo ba sai dai ta zauna da su, dan dama ita ɗaya ce ‘yarsu kuma ita suke kallo su ji daɗi. Ba ta garin Kano dan sam ko zuwa ba ta sanyi. Dan da ta zo baban su Hajiya ne ke faɗo mata ko kuwa to ko insha Allah da rashin lafiya take komawa Haɗeja. Kuma tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta bawa ‘yarta ta shawara Da hanya mai ɓullewa, ko don kiyaye kanta da lahirarta da kuma tsayuwa a gaban Ubangiji. Fitsari ne ya matsa Hajiya ga ƙafarta da ke zuge, ita tana ganin ma har fata ta fara canza kala. Da ƙyar ta muskuta ta tashi tare da saka hula a kanta ta nufi banɗakin. Tana buɗe ƙofar ta sa kai babu addu'a tana faman matse ƙafafu. Da sauri Hajiya ta kuma matse ƙafar tata ganin Nana a tsaye jikin madubin banɗakin. Tana kallon ta idanunta suna zubar da jini. Ihu Hajiya ta kuma ta kurma tare da kecewar fitsarin. Ta jiyo da gudu za ta fita. Karo ta da mutum a bakin banɗakin ana mata dariya. Tana ɗaga kai ta ga Zahra tsaye ta zama wata doguwa kanta buzu-buzu da gashi yana tsiyayar ruwa. Wata ƙara Hajiya ta kuma kurmawa sannan ta tafi luhu da baya ta zube a sume. Baba. Kallon gadon da Hawla take kwance yake cikin tsananin ɓacin rai yana jin kamar ya danna mata fulo da mutu kowa ma ya huta. Shi kam zuwan yarinyar nan gidansa bai kare shi da komai ba sai koma baya. Baya ƙaunar tashin hankali gashi tsawon wannan shekaran yana ta zinduma ciki. Shi wallahi da ya san haka ne da babu abin da zai saka ya ɗauki Haula ta riƙe tun farko da ya sani gurin dangin uwarta ya bar ta su je can su ƙarata. Yana ganin ruwan da aka saka mata ya ƙare take ya saurin kashewa tare da zare mata kalunar ya fara ɗaga mata duka. Haulat firgit ta farka daga barcin da ya fara ɗaukar ta wanda cikin sa mafarkin iyayenta kawai take suna nuna mata wani haske tare da jifata da murmushin su mai ƙayatarwa. Mutsike idonta ta yi sannan ta ɗan cije leɓe don har yanzu kanta bai fassara mata ba. Hannu baba ya sa ya fusgo hannun nata ya ce tashi, tashi maza mu tafi gida. Zaman ki bashi da amfani a wannan asibitin tunda kuma menene ya faru da ke, ke ce sila. Sun koyar da kai ƙasa ta yi abubuwan da suka faru jiya suna faɗo mata a rai. Take hawaye ya fara wanke mata fuska ta ce, Baba, wallahi ba laifina ba ne ba. Na rantse da Allah babu wani abu da ya shiga tsakanina da Kabir. Ko hannuna bai taɓa riƙewa ba. Wallahi baba, ba ɗaki ɗaya muke kwana ba. Dan Allah baba kai haƙuri ka fahimce ni. Waro ido baba ya ce to don ubanki idan ba Kabiru ne miki ciki ba a ruwa kika sha? Ko ko kina mu'amala da wasu mazan a waje ban sani ba. Da sauri Haula ta girgiza kai hawaye na sako mata. Ta ce na rantse da Allah baba babu. Inna Kulu da sauri ta fito daga ban ɗakin da take ciki ta ce kin ji ya da rainin hankali kenan idan ba Kabiru ne miki ciki ba to waye? Ina daman can saurayinki ne don kullum shine mai kawo miki ruwa gida idan kin ɗebo ko kin manta. Shiru Haula ce ta kasa magana sai kuka kawai domin yanzu kuma ta karaya idan bata san da wace kalma za ta yi amfani wajen ganar da su baba ba ta da ciki ba. Kamar inda Kulu ta san me take tunani sai cewa ta riƙe nan. Ta ciro takarda a cikin 'yar jakar hannunta ta miƙa wa Haulat. Ta ce ai na san dai kin iya karatun boko ko? To gashi nan ki karanta sakamakon gwajin da aka yi miki sai ki tabbatar da cewa ba sharri aka yi miki ba. Riƙe. Ta ƙarasa tana damƙa wa Haulat takardar. Hannun na rawa Haulat ta buɗe takardar ta fara karanta. Da sauri ta wullar takardar ganin gurin gwajin cikin ya nuna positive. Ta dafe kanta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku wallahi wannan ba sakamako na ba ne sai dai idan mistake aka yi amma ba ni bace. Hannu Inna Kulu ta ɗaga za ta kwaɗa mata mari ko me kuma ta tuna oho. Sai kawai ta sauke hannun tana kwafa sannan ta kalli baba ta ce to wallahi malam muddin ta dage wannan cikin ba na Kabiru ba ne to tabbas wannan cikin na Aliyu ne saboda sau da yawa ina kama ta tana fitowa cikin dare ta shiga ɗakinsa ko kuma na ga ya rako ta ɗaki da asuba. Tun lokacin dama nake zargin wani abu to gashi dai kuma tun bayan mutuwarsa dama nake mata kallon cikin. Kaga ko da ciki ba na Kabiru ba ne tunda azal ɗin ta hau kansa ai dole ya karɓa. Idan kuma ta dage cewa Kabiru bai neme ta ba shikenan kaga ko a kotu ta wanke sa kaga daga nan ciki ya tabbata na Aliyu kuma wallahi sai ka karɓa ka amsa sunan kakan shege ɗan gaba da fata. Kaga ma idan namiji aka haifa sai a saka sunanka idan kuma mace ce sai a saka mata Habiba kaga sai ku je can ku ƙarata babu hannun Hauwa ciki. Baba kamar ya kwaɗa wa Inna Kulu mari ko ya shaƙe ta haka yake ji. Da haka cikin faɗa ce amma ke dai Kulu sheɗaniya ce. Aliyun da ya mutu sama da wata amma kike kawo masa aikin asha kansa duk dan kar ki bari yayi kwanciyar kabari lafiya. To wallahi kika kuskura na ƙara jin kin ce cikin jikin Haule na Aliyu ne sai na sake ki sha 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 wacce ba ta da kishi da kishin jini na. Kawai da kai Inna Kulu ta yi tana nishaɗin tarkon da ta ɗana ya kama kifi. Ta ce ai gaskiya na faɗa da haka ga ka ga Haulan nan sai ka ja mata kunne idan baka son ɓacin suna kuma ɗanka ya samu salama a kushewa.
Ƙanƙance ido baba yana kallon Haula da ke kuka. Ya ce, "Ke, shiru." Haula ta bata amsa ba, sai baba ya kuma daka mata tsawa ce, "Ke, don ubanki ina maki magana amma saboda raini ba za ki ɗaga ido ki kalle ni ba?" Da sauri Haula ta ɗago kanta, jikinta na rawa, ta kalli baba ido cikin ido. Zaro idanu waje baba ya ce, "Duk rantsi duk wuya ki dage Kabiru ne maki ciki. Idan ba haka ba wallahi murɗe wuyanki zan yi ki mutu ki bi iyayenki kowa ma ya huta. Kin ji ni ko baki ji ni ba?" Da sauri Haula ta ɗaga kai tana jinjina wa baba. Ba ta yi magana ba sai bakinta da ke rawa. A wannan lokacin dai haka baba da Inna Kulu suka yi mata tsage-tsage a kai suna kitsa mata abin da za ta ce idan aka je wajen Alhaji. Kafin suka tattaro suka dawo gida, duk da likita bai sallame ta ba. Kabir kamar ba zai ce komai ba, sai dai ya danne zuciyarsa tare da kallon Hajiya a kaikaice ya ce, "Ya jiki?" Kar da kai Hajiya ta tana jin ƙunar zuciyarta na ƙaruwa, tana tunanin da Nana Hafsat bata auri mijinta ba, ai da bata ƙi kashe idanta ta yi mata abin da ta mata ba, balle har su zo suna mata fatalwa ita da ‘yarta suna tsorata ta ba. Ganin ta ki amsawa sai kawai ya kama hanyarsa ya fice daga gidan, yana jin damar mutuwar ɓarin jiki ta samu da ta faɗin, ai da an rage mugun iri. Aisha. Kallon Hajiya ta ce, "Wallahi Hajiya, gayan nan ya fi bala'in raina miki hankali. Jifa yana ganin yadda fuskar ki ta kumbura, ga fashewa da goshin ki, amma da wucewa zai yi ba zai koyi miki magana ba. Ni fa wallahi haushi yake bani." Hamida ta yi baki ta ce, "Menene abin jin haushi? Ni wallahi ban ji komai ba. Kar fa ki manta dan kishiya ne ba. Shi a sa ransa ma ba zai ki a ce Hajiyan ta mutu ba." Jalila tsaki ta ja ta ci gaba da danna wayarta da take hira a wani group da ta ga za su bata mata rai da maganganun su. Kawai sai ta tashi ta haye sama tana ɗan rera waƙar. Mai zagi ya ƙari zaginsa, mai suka ya ƙari sukarsa, mai jifa ya ƙari jifarsa. Wata waƙar za a jazance, mai hankali ya tantance. To, ai na yi ƙoƙari. Hajiya bayan Jalila ta bi da kallo kamar za ta zubar da hawaye ta ce, "Kamar ba ni ce na haifi Jalila da cikina ba. Gabaki ɗaya halayenta ya saba da nawa. Ku duba fa ku gani, kwata-kwata ba ta kishi na." Sai kuma ta kalli su Hamida tare da riƙe hannayensu ta ce, "Dan Allah, ina son ku kasance a bayana komai wuya duk rintsi, kar ku kwaye min baya." Ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Da sauri su Hamida suka rungume Hajiya suna fashewa su ma da kukan tausayinta. Suna jin tsanar Kabir na ƙara ninkuwa a cikin ransu. Bayan kwana 2, sai da Hajiya ta tabbatar da ta warke sannan ta yi wa Inna Kulu umarnin su zo su same su a cikin gida, don yau Lahadi ba sa fita aiki. Tun farar safiya Inna Kulu ta tasa baba a gaba ta ce, "Ina ganin lokacin da zaka sanar da Alhaji zancen cikin da mai gadin gidansa ya ɗirka wa Haula yayi, dan babu yadda za a yi ta zauna da ciki a cikin gidan nan a jikinta, kullum yana ƙara fitowa a ce wanda ya shafa ba su sani ba. Ina tsoron fakar abu ya daɗe su zo su ce ba su yarda ba, don haka ya kamata ka tashi mu je da yarinyar a san abin yi, tun da yau Lahadi ba fita Alhajin yake yi ba." Ajiyar numfashi baba ya sauke ce, "Bakin ta taki ne ba Hauwa, ni fa kawai tunanin yadda Alhaji zai ɗauki maganar nake da fa bakin ciki a ce ɗan cikin ka bai jawo maka abin kunya ba, a ce sai wani ɗan riƙo. Ni fa wallahi baki san me nake ji ba Kulu, ni da Haule take jirina, balle Alhaji wanda mai gadin sa ne yayi abin." Haka ne kam, Inna Kulu ta faɗa tana ƙiƙƙifta idanu, sannan ta ce, "To ka tashi mana Alhaji, ai yana da kyau a yi komai cikin hanzari kafin a ci kunya." Tashi baba ya ce, "Gaskiya ne. Ina ita 'yar banzar yarinyar?" Tana can tana bin bango kamar ƙadangaruwa mana. Takalman sai ya sanya ya fito ya ce, "Kirawo min ita mu je gida, dan da zafi zafi ake dukan ƙarfi." Haula tana jin abin da baba ya ce sai da ƙirjinta ya buga. Rarrautai da ido kamar za ta yi kuka ta tsaya. Ƙafa baba ya ɗaga zai sheme ta, ta yi saurin matsawa ta yi hanyar sora tana share ƙwalla. Ita kam wannan abu ya sha kanta. Daga taimako abu zai juye haka? Yanzu idan Kabir ya ji abin da suka zo masa da shi, ai ba zai taɓa yafe mata ba. To da wani idon ma zai kalle ta, bari ya furta kalmar yafiya a gare ta. Hawaye ta share a hankali ta ce, "Da na sani tun washe garin da na kwana a gida ya nemi ya dawo da ni gida, daman na yarda da duk haka ba za ta faru ba." Sai kuma ta ɗaga kai sama ta ce, "Allah, Allah, mu raunannun bayanka ne, ya Allah ka kawo mana mafita da za ta wanke mu." Ƙeyar ta baba ya talle ya ce, "Magana kike ko zagi na kike?" Sauri sauri Haulat ta ƙara tana sosa ƙeyarta don tallar ta shige ta sosai. Suna ƙarasawa ƙofar gidan, ƙirjin Haulat ya kuma bugawa da ƙarfi har sai da ta dafe ƙirjin nata. Ta lumshe idanu tana ambaton sunan Allah.
Da ƙarfi Baba ya fara buga gidan kamar wanda yake buga wani kamfani. Da sauri mai gadin ya fito daga ɗakin sai ya ce, "Waye wannan?" Shiru Baba yana ayyana wallahi idan Kabir ne ya buɗe, kafin ya ce komai sai ya dalla masa mari. Mai gadi na buɗewa Baba ya saurin hankorowa zai kai duka. Da sauri mai gadi ya ja baya ya ce, "A lafiyar ka kuwa?" Hura hanci Baba ya ce, "Lafiyar kenan malam. Zuwa ne ina son ganin Alhaji. Dan Allah ko za ka yi min magana da shi?" Kamar mai gadin ba zai ce komai ba, sai kawai ya ja tsaki ya ce, "Ku tsaya a nan, ina zuwa." Sannan ne ya koma cikin gida. Kallon Haulat Baba ya ce wace ta tsuru-tsuru, ya ce, "Shige mu je ciki. Dan ba zan tsaya a waje ba ni da aka yi wa laifi." Shiga suka yi suka tsaya wajen harabar motoci suna jira. Can babu jimawa sai ga mai gadin ya fito daga cikin gidan yana kallon su Baba da mamaki. Yana ƙarasowa ya ce, "Au, wai shigowa kuka yi?" Hula Baba ya gyara ya ce, "Ƙwarai kuwa shigowa muka yi. Ko an gaya maka maula muka zo da zaka shanya mu a waje?" Da mamaki mai gadi ke kallon Baba, sai kawai ya kai zuciyarsa nesa ya koma gurin aikinsa, don bai san wannan mutumin wane ne a wajen Alhajin ba. Da wallahi sai ya sakar masa kare. Hajiya wani irin farin ciki take ji har can ƙasar ranta, dan bata manta can da daɗewa da Alhaji yake cewa ya tsani ya ga yara ƙanana suna lalata ba. Shi fa wallahi da zai kama ɗansa yana lalata, ya san sai ya kore su daga gidansa, kura ta har abada. Shi yasa a farko ta yi amfani da raunin Alhajin akan abin ta ƙulla wannan sharrin, wanda yasa Alhaji ya yi niyyar korar Kabir, amma ta yi gangancin tsaida shi ya koma mai gadi. Ai wallahi ta san da yanzu baya tare da su. Shi yasa ta kuma biyowa ta wannan hanyar dan Kabir ɗin ya matsa ya bata waje su ci gaba da rayuwarsu daga ita sai 'ya'yanta. Don kwata-kwata ba ta ƙaunar ta ga jinin Nana ko wani abin da ya shafe ta a tare da su. Ajiyar zuciya ta tunowa da Nana, da yanzu ko sunanta ta ji an ambata sai ƙirjinta ya buga, bata san dalili ba. Karan Alhaji ta yi wanda yake cin aful yana karanta jarida. Ta ce, "Karfa mutanen nan su gaji da jiran ka Alhaji. Kaga babu daɗi a ce tun ɗazun sun turo kuma su ji shiru." Jarida Alhaji ya ajiye yana mai ɗaukar landline ya kira mai gadi ya ɗaga. Sai Alhaji ya ce ya kai bakin nasa sitting room, gashi nan zuwa. Yana kashewa ya kalli Hajiya ya ce, "Gaskiya ban san me yasa ba, hankali na bai kwanta da bakin da zan gani ba, amma dai babu komai, bara na je kawai." Tashi ita ma Hajiya ta ce, "To ai sai mu je tare, tunda kaga an ce har da mata a cikin su ko?" Shi da Alhajin bai yi magana ba, sai gaba da ya Hajiya ta bayansa tana masa gwalo. Suna isa ɗakin baƙin suka gansu a zaune suna zaman jira. Zama su ma suka yi, sannan aka gaisa da juna. Kai idan ka ga fuskar Hajiya da kuma ita Inna Kulu, ba za ka taɓa cewa sun san juna ba, bare a ce wata magana ta taɓa haɗa su. Baba.